Abu ɗaya muke so. Babi na 55. Bismillahirrahmanirrahim. Iya azabtuwa na azabtu, amma ba na jin za su sa ni magana, don dama na zama mai taurin kai tun a Thailand. Da suka ga na ƙi magana dole suka bar ni haka tare da sallama ni zuwa gida. Cikin jikina babu abin da ya same shi kuma ga shi dama ana zargina a kan cikin. Idan wani abu ya samu cikin Mami sun yi riba da ni. Sai da ta kai kowa ya daina min magana sai Hajiya kaɗai ke kula ni. Ina cikin damuwa sosai ba ni da 'yancin fita ko da falo na. Kullum ina ɗaki kamar mayya. Damuwa na ƙaruwa tashin hankali kullum ƙara yawaita yake. Domin kuwa sai da suka sa ni na amsa yana hannuna. A lokacin ne na ga tashin hankali ga cikin jikina da bai wuce wata 7 ba. Tun da na amsa yana hannuna kullum sai an zo tambaya na yana ina ne. Nan ma ba ni da wata amsa sai dai na ce musu yana cikin ɗakina. Haka mahaukata za su wargaza ɗakin ba su gani ba. Za su mai da komai gurin zaman shi. Ƙarshe a bi ni da harara kowa ya gama gajiya da abin da nake yi mishi. Ranar kan ma cewa na ai yana Koriya. Mahaukatan nan sai ga su nan za su tafi ko da yake sun tafi kawai na ƙyale su suka gama wahala sannan suka dawo kamar za su harbe ni. Papa ne ya shigo don shi ma ya gaji da abin da yake faruwa. Yumna ki gaya min inda laptop ɗin yake, ba ki gaji ba ne da damuwar mutane? Kullum jami'an tsaro suna hanyar zuwa gidan nan ki ba mu laptop ɗin nan don Allah. Maganar Uncle ce ta faɗo min. Duk wanda ya zo kar ki ba shi duk abin da za su miki kar ki yarda da su. Domin suna ana musu barazana ne don su ba da. Kar ki yarda ki ba su, laptop ɗin yana ƙunshe da abubuwana masu amfani, da kundina na masu laifi. Don Allah kar ki ba su, insha Allah wata rana zan zo da kaina amma ki adana min shi. Wannan abin ya dame ni sosai bayan abin da Kafaya ta gaya min ban yarda iya shi ne ake zargin Uncle da shi ba. Kawai wanda suka sani ta faɗa ba wai gundarin abin da ya faru ba. Na fahimci cewa kawai damuwarsu a ba su laptop ɗin ne, amma ba wai abin da yake faruwa ba ne ake nema a kan shi ba. Sau biyu ina ganin Momi a cikin gidan kuma zuwa na biyun shi ne wanda ta zo min da cewar, na san kina sane da abin da yake kawo ni da kuma abin da nake yi miki. Abin da nake so shi ne ki bar min Halwani zan dawo da shi duniyata ni ɗaya. Ai ba duniya ba ko ƙarƙashin ƙasa za ku shiga ba za ki taɓa samun shi ba don shi nawa ne ni ɗaya. Babu wanda bai ji haushina ba. Ga takaici baƙin ciki ni ma haka na ji lokacin da suke shegen ramin cikin jikina. Yawan damuwar da na sa wa raina ya sanya ni na fara ciwon baya da mara, kusan lokaci guda. Ganin haka Hajiya ta kira Baban Kuwaila shi ma ya zo tare da wata nurse, muka nufi asibiti. Duk da dogon binciken da suka yi sun samu ba zan iya haihuwa da kaina ba dole sai sun min aiki. Papa ne ya saka hannu daren Juma'a aka cire min ɗan mitsitsin yaron da ya kusan sanya familin su Uncle hauka, sabida wani irin kamar da suke da Uncle. Wato familin suna da cindo, don haka ba su cika barin shi ba, don na ga shaidar haka a hannun Uncle. To na yaron shi kam ba zan ce komai ba, domin ƙafar shi na dama shida ne, haka hannun shi ma. Ƙafar shi na hagu shida ne tare da hannun su kansu, ba su samu masu shida-shida ba. Sai tsakanin wuyar Uncle akwai wani baƙin tawadar Allah to shi kan yaron har gurin fuskarsa. Iya haka ma ya sa Mami jin wani mugun kunya da tsoron abin da mutane za su ce mata. Lokacin da Lina ta ga yaron don sun je har gurin da yaron yake ana hana su ɗaukar shi. Da baƙin cikin haka ta shigo ɗakin da nake. Ta ga Hajiya da Maman Kuwaila suna magana a kan halin da nake ciki. Kallon su ta yi sannan ta fita. Sai da na kwashe wasu awowi ko da na farka Momi na ga tare da yarona. Miƙa hannu nake ta bani yarona.
Kin ƙetare iyakata, ba za ki taɓa ganin daidai ba, sai na ɗaiɗaita ki, shi kuma sai na kashe shi. Momi ki bani ɗana don Allah kar ki cutar min da shi, shi ne gatana. Dariya ta saka mai mugun cika kunne kuka na saka tare da ce mata, ki bani ɗana don Allah ki bani ɗana. A zahiri kuwa ina yunƙurin farkawa sai su ga na kuma rufe idanuwana. Ina ƙoƙarin ɗaga hannuna sama bakina na motsi, sai na maida. Dole ta sa Hajiya zuwa kaina ta fara tofa min addu'a kafin na farka cikin ikon Allah. Duk da idanuwana ba su gama washewa ba amma ina ganin yacce Momi take cilla min yarona sama, tare da walagigi da shi. Sai kuka yake. Sai na yi yunƙuri zan tashi a maida ni. Su ko sun ɗauka ko zan yi irin abin da masu sarƙewar haƙori suke yi ne. Wani ranar halin da nake ciki kenan. Har sai da ɗan uwan Hajiya ya zo a lokacin ne ya shiga karanto min wasu addu'o'in.
Tare da almajiran shi. A hankali na buɗe idona na ce, "Hajiya, abin da na haifa za ta kashe min." Shaƙe wuyana ta yi tana huci tare da faɗin, "Ke har kin isa ki gaya wa mutane zan kashe miki ɗa?" Buɗe hannunta na yi cikin ihu da ƙaraji ta yo kaina. "Wai Momi, miye na yi miki ne, miye na tare miki ne? Gabaki ɗaya kin hana rayuwata sukuni, miye kike so? Wallahi ko mutuwa ne Halwani ya haramta miki, balle kuma ina raye. Muguwar mata kawai wacce babu nufin alkhairi a zuciyarta." Cikin jin haushi ta yo kaina don dole ta juya saboda ƙarfin addu'o'in da suke min ta ce min, "Za mu haɗu ba ki sha ba." Tana ɓacewa ina buɗe idanuwana. Sannu suke yi min ina bin su da ido kawai don ban san me zan ce musu ba. Har wunin washegari ina jin ciwon wuyana, don abin da aka bani na sha bai taka kara ya karya ba. Kamar na yi kuka haka nake ji. Tun da na farka na ga sauyin ƙaddarata. Wani irin kulawa ake nuna min mai cike da tsantsar soyayya da ƙauna. Ko yaya ne motsi za su tambaye ni ina yake yi min ciwo, miye nake so. Har kiran Sarina aka yi ana ce mata, "Ga maman baby boy, ya kika ga mulki? Sai ma kin ga yaron yadda kika san buro." Ire-iren waɗannan abubuwan ya sanya ni jin tsoron Allah a lokaci guda ya shige ni. Cikin abin da bai fi kwana 2 ya sanya masu tsanata zuwa ƙaunata tare da wani irin mutuntawa. Kullum za a zo a matsi nonona a saka a cikin wani abu mai riƙe zafi a kai mishi. Ina zaune Mami ta zo da ƙawayenta tana gabatar da ni a matsayin ɗanta da ta haifa mata kuti baby boy. Nan kuwa suka min fatan alkhairi da kuma kyauta aka sanya nurse ta ɗauko musu beban da ke Hajiya ba ta nan. Haka suka gama bin shi da wahu babu masha Allah barakallah. Ni kuwa da za su tafi na ce musu ku bani ɗana na yi mishi addu'ar da manzon Allah ya ba mu gudun mungun baki, mungun idanu da mugayen mutane da aljanu. Don a yanzun ya fi buƙatar addu'a na. Ba musu ɗayar matar ta miƙa min shi, bayan na rungume shi a ƙirjina na kalli Mami. Za ki iya yin ɗaya ki faɗa rijiya, amma ba za ki taɓa tsalle dubu ki fito ba. Daga yau, kar ki kuma sanya ƙazamin hannunki a kan yarona. Ɗa bai fi ɗa ba, haka uwa ba ta fi uwa ba. Ki riƙe Halwani na riƙe Annur. Na gaya mata haka a fusace. Cikin takaici ta juya, saka hannuna ɗaya ne a bakina tare da ce mata, "Keep quiet and get out. Annur yarona ne, ko kin manta Halwani ya ce na nema mishi uban shi? Ra'is bai isa ya min cikin ɗan so ba. Amma ban sani ba ko inda an yi gwajin jini. Hajiya Basira, kar na kuma ganin ki a nan, idan ba haka ba, wallahi bindigata da take cike da harsashi zan zuba miki a goshinki. Kuma ba zan ji komai ba tunda abu ɗaya muke so." Mata na jin batun mutuwa bayan fitar su Hajiya ta zo ta ganni da yaron shine take tambaya na ta ya ya zo. Dariya na cike da jin kunyarta. Ajiye shi ne na sauka a hankali sai da na shiga ban ɗaki na fito sannan na gaya mata yacce aka yi ya zo. Shiru tai a ranta tana cewa za a yi tsiya kuwa. Dan na san Yumna ba bar miki ɗanta za ta yi ba tunda ta san ba son ta kike yi ba. Sati na 2 aka sallame ni har da yaron, yanzu matsala ta yacce zan gano me ke faruwa. Zoben hannuna na juya ina kallon shi, duk wani kulawar da ake bani bai hana ni jin ina da mijina yana nan ne. An yi walima inda yaro ya ci sunan Abba na don suna zuwa aka fara min alaye wai Mami ta ce a sanya mata sunan babanta, takwaranta Rahabin. Dariya ne sannan na ce mishi wai ai sunan shi Umar Faruk don tuni na yi mishi huɗuba, idan ya yi masa a kira shi Annur, idan bai yi ba za ku iya kiran shi da Faruk ko Umar. Sannan ka haɗa min duk wani abin da ka sani akan mijina, idan ba haka ba, ba zan iya dakatar da zafin da nake ji ba akan shi. Sake baki yayi yana kallon yacce nake gaya mishi magana kai tsaye. Babu wani jin kunya, ina ruwana da kunya, waye shi da zan tausasa mishi harshe tab. Duk wanda ya min abu ina da ciki sai na rama. Bayan kwana 2 kawai Mami ta tsiro iskanci sai a turo a karɓi yaron ya wuni can a bar ni da ciwon nono. Ko da na tura ko na je da kaina ba za ta buɗe min ƙofa ba. Ran Hajiya ya ɓaci don nonona sun kumbura sosai har sun sa min zazzaɓi. Ta je ta samu Baba da yaranta ta yi musu rashin mutunci tare da yi musu barazanar za ta kwashe musu albarka su dukansu. Da yake suna gudun ɓacin ranta nan aka je gurin Mami ta ba da yaron ta ce ba za ta ba da ba. Tun da take ba ta taɓa ganin fushin Hajiya ba ta ce mata ki riƙe yaron. Sannan ta ja hannuna zuwa gidan. Ta rufe gidan aka yi juyin duniyar nan Hajiya ta buɗe gidan ta ƙi. Ga yaron shi ma kamar ya san ana rigima sai kuka yake. Tun ƙarfe 3 ake abu guda har 9 na dare. Ni ma tun da na shiga ɗaki nake kuka saboda ban ga dalilin da Hajiya za ta kafe ba. Tun da yaron ya yi kuka har ya yi shiru. Ga nonuwana sun cika har yana tsirtuwa. Sai da suka je can wani gida a ƙarshen layin suka ɗauko wani dattijo, ashe abokin kakan su uncle ne.
Shi ya zo ya mata magana tare da neman alfarma akan ta yi haƙuri haka ba zai kuma faruwa ba. Shi ne da yake tana jin kunyar shi ta buɗe ta amshi yaron. Tun da ta amshe shi ta kuma kafa dokar kar wani ya kuma zuwa ya amshi yaron. Ina kwancen ta kawo min yaron. Zama ta a bakin gadon tana murmushi ta ce, ina da son kai ko? Ga shi abin da na yi ba don kaina na yi ba, don ke ce. Ai na san da na amshi yaron gobe insha Allah za ta kuma amsar yaron ba za ta dawo da shi ba. Kuma daga haka za ta raba ki da shi. A duk lokacin da za mu yi abu mukan iya mantawa da son ranmu da abin da muke jin tausayin shi sai mu ɓoye soyayyarmu da muke yi wa abin. Don haka sai mu saka toka a idanuwanmu don cimma wata manufarmu. Ki yi haƙuri a matsayinki na uwa na ɗaga miki hankali, na kuma sanya ki damuwa. Ki yi haƙuri domin ke da kanki na yi haka. Ban yi don son raina ba. Abin zai yi miki yawa. Ta ya za a nisanta ki da ubanshi kuma a kuma nisanta ki da shi, babu adalci. Daga cikin maganarta na fahimci cewa tana matuƙar kewar jikanta sosai tare da matuƙar buƙatar ganin shi. Kasa magana ne na yi shiru ina nazarin abin da yake faruwa. Tabbas akwai matsala, to waye zai gaya min halin da yake ciki? A hankali rayuwa take gara mana, rashin mutunci kuwa Hajiya da Anty Safiya da Taslima nake ragawa. Har Huwaila ba na ƙyale ta, yarona kuwa yana samun kulawa. Kuma babu wanda ya isa taka ni na ƙyale shi. Muna cika wata 6 na shiga haɗa mishi abinci, ni kuma na fara bin diddigin Lina. Duk wani motsinta tare da taimakon Zain da jin mijin Shina. Ƙarshe Annur yana cika wata 9 na cire shi a nono tare da barin gidan. Dare ɗaya ba tare da na ce wani abu ba. Thailand na nufa inda na samu Jacob, don na san babu yacce za a yi bai san wani abu ba. Kamar yadda na yi tunani, amma ya ƙi gaya min, dole sai da muka isa gurin Lusef, shugaban Panda. Shi yake gaya min abin da ya faru, sannan an san na shigo Thailand, fitana shi ne tashin hankali. Zan fita kamar yacce kake tunanin ba zan fita ba. Kawai mijina za ka gaya min inda yake, na gaya mishi. Jakar da na zo da shi na wurga mishi. Mijina kawai nake son sanin inda yake. Tashi ya sannan ya zauna kafin ya ce min, lokacin da aka kawo ki wasu mata biyu sun zo, ɗaya ita ce mahaifiyarki. Sai ɗaya ta ce mijinta shi ne zai aure ki. Don haka suke so a ɓad da ke. Bayan nan sun zuba kuɗi saboda sun nuna min akan abu ɗaya suke so. Kuma hankalin shi yana kanki. Sannan bayan ya zo ya ɗauke ki an ba shi wani aiki wanda matar shi da Thomas Drake suka kashe wani da yake ofis ɗin mijinki, sabida ya shiga zargin da dole za ki rabu da shi. Duk abin da ake sabida ke ce. Sun kuma sanya kowa na jikin shi ya ajiye aikin da yake ne sabida a ƙuntata musu. Abu ɗaya ake nema a hannun mijinki shine wasu bayanai da ya ɗauka lokacin zuwan shi Saudiyya bayan aurenku. Ya ɗauki bayanin ɗaya daga cikin Crown Prince, Zain Asud, har da shi a cikin masu farautar mijinki sabida ke. Don haka ki bar garin nan don za su iya kashe ki. Don duk abin da suke don ki ba da laptop ɗin nan ne. Sannan mahaifiyar shi ta san komai.
So masu saurare.